Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya azurta mu ya kawo mu wannan ƙasa mai albarka, kuma ya kawo mu garin Makka, wanda yanzu muna cikin Makka domin shirye-shirye da tanadi wajen gabatar da abin da ya shafi aikin haji. Abin da nake so in ɗan ja hankalinmu a kansa, na mana tsokaci a kansa, shine abin da ya shafi manufofi na aikin haji. Da yawa mutane suna zuwa aikin haji, amma wal'ala sun kasa gane menene manufarsu na zuwa shi aikin haji ɗin. To sanin manufa akan abin da ya shafi aikin haji yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen abin da ya shafi tsayawa da mai da hankali akan abin da ya kawo mu. Malamai sun yi maganganu da dama akan maqasidul hajj ko manufofin haji. Babbar manufa daga cikin manufofin aikin haji shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen bauta. Duk wanda ya kalli yadda aikin haji yake, kusan gaba ɗayan shi tauhidi ne, domin kana buɗewa da tauhidi kuma kana rufewa da tauhidi. Idan Alhaji ya zo miƙati, ya ɗauki niyya, ya sanya ihrami, ya ɗauki niyya, farkon abin da Alhaji zai fara furtawa shine kalmar tauhidi, labbaika Allahumma labbaika. Labbaika Allahumma labbaika kalma ce ta tauhidi. Kana cewa Allah mun amsa kiranka, Allah mun amsa kiranka, mun zo domin gabatar da ibadarka, labbaika la sharika laka labbaik. Allah mun amsa kiranka, ya Allah babu abokin tarayya a tattare da kai, Allah baka da abokin tarayya. Kaga wannan kalma ce ta me? Ta tauhidi. Kenan daga cikin manufar aikin hajji domin tabbatar da ibada ga Allah shi kadai da kuma kadaita Allah madaukakin sarki a wajen bauta. Shi yasa kalmar da ake budewa da ita shine labbaika Allahumma labbaika. Sannan duk wani guri da Alhaji zai je wajen gabatar da aikin haji, babu inda ba zai furta wannan kalma ta tauhidi ba. Domin ana gabatar da aikin haji ne a gurare guda huɗu. Guri na farko shine Mina, guri na biyu shine Arafa, guri na uku Muzdalifa, guri na huɗu shine Jamarat. Duk waɗannan gurare da ake gabatar da aikin haji, zaka ga ambatan Allah ya fi yawanci a waɗannan gurare. Idan mutum yana Mina, ba abin da zai yawaita. In mutum ya fito daga Makka zai tafi Mina, zai ta yin talbiya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka lokacin da mutum ya zo Mina, abin da ake so ya yawaita, farko dai kaga zai salloli, sannan ana so yawaita kabarbari, yawaita hailala, yawaita hamidi, yawaita ambatan Allah subhanahu wataala. Kaga Mina kenan. Haka mutum idan ya zo Arafa, idan mutum ya zo Arafa, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa khairu du'a du'a Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Manzo Allah ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga kalmomi ne na me? Na tauhidi, na kadaita Allah subhanahu wataala, yana maimaita su a Arafa. Haka nan idan Alhaji ya je ina, ya je Muzdalifa, yana tafiya na ambatan Allah. Haka idan Alhaji ya je Jamarat, shi ma Jamarat jifan da zai ma sai ya ambaci Allah, zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga nan ma kalma ce ta tauhidi. Shi yasa kusan zaka iya cewa gaba ɗaya aikin haji ya dunkula ne akan tauhidi. Shi yasa yana da kyau ga mahajjata su yi ƙoƙari su karantar da alhazai sanin Allah subhanahu wataala, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, bautawa Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a wajen ibada ba. Amma da yawa akan samu sakaci, kaga wani bayan ya gama aikin hajji ya zo kuma yana roƙon wanda ba Allah ba, kaga ba a karantar da shi tauhidi ba kenan. So da haka daga cikin manufar aikin hajji, manufa ta biyu shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, cewa duk wanda ya girmama sha'air na Allah. Menene sha'air na Allah? Shine guraren da ake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin aikin haji, kamar Amina, kamar Mina, kamar Muzdalifa, kamar Arafat, kamar abin da ya shafi Jamarat. Wannan duk sha'air Allah ne. Kaga abin da ake a waɗannan sha'air ɗin shine ambatan Allah, kiran Allah, kaɗaita Allah. To duk wanda ya girmama wannan asali na kiran Allah da ambatan Allah ɗin, wannan yana daga cikin tsoron Allah. Ma'ana kamar ka ce masu tsoron Allah ne suke girmama waɗannan gurare na ibada, masu tsoron Allah ne suke kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ibadoji, masu tsoron Allah ne suke ganin kima da girma na waɗannan gurare.
Shi yasa yana daga cikin manufar aikin haji shine samun tsoron Allah subhanahu wataala. Manufa ta uku daga cikin manufofin aikin haji shine samun haɗin kan al'umman musulmi, ma'ana tauhidu wahdatul umma ko kuma tauhidul umma, shine haɗin kai tsakanin musulmi. Lalle aikin haji yana da tasiri wajen samun haɗin kai, domin wani taro ne wanda za a yi wanda ba a irinsa a duniya, kuma a duk shekara ba wani taro da ake wani irin haɗuwa fiye da taron aikin haji. Ma'ana alhazai idan suka zo Mina, idan suka zo Madina, za su dinga tafiya ziyara a dunkule. Idan aka zo Makka za a je a yi umara a dunkule. Sannan idan za a fita Mina, za a fita a dunkule, za a je a yi zaman Mina, a yi sallah azhar, la'asar, magariba a tare, washe gari a fita Arfa gaba ɗaya a tare, daga nan a dunkula a tafi Muzdalifa a tare, daga nan kuma ma'ana a tafi wajen jifa, duk ana dunkule ana tare. Wanda baka taba ganin shi ba a ranar zaka gan shi, wanda baka saba da shi ba a ranar zaka saba da shi, wanda kuke da rashin fahimtar juna a ranar za ku fahimci juna. Kaga daga wannan lokacin da ake samun abokantaka, ake samun ƙawance, ake samun ƴan uwantaka, ake samun soyayya ta gaskiya wajen samun haɗin kan al'umma. Shi yasa daga cikin manufar aikin haji akwai haɗin kan al'umma. Wani ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba sai aikin haji, wani ba za ka zama kana shiri da shi ba, wani da kuna da saɓani da shi, amma da zaran zama ya haɗa ka da shi a Mina ko a Arafa ko a Muzdalifa ko a wajen jifa ko a cikin garin Makka, sai ga kun haɗu kuna ƙaunar juna kuma kun saba da juna. To shi yasa daga cikin manufar aikin hajji shine mai sabawa da haɗin kai tsakanin al'umma. Yana daga cikin manufar aikin hajji, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine yafe wa juna. Ma'ana yafe wa juna, an haɗu idan za a rabu a zama ana masu yafe wa juna. Kar ya zama kun haɗu haɗuwa ta ibada, haɗuwa ta bautar Allah, haɗuwa ta kaɗaita Allah maɗaukin sarki, amma a ce wani yana jin haushin wani, ko wani baya son wani, ko wani baya ƙaunar wani. A'a, Allah Maɗaukakin sarki zai ga ya ƙaddara soyayya ta juna a tsakani yayin da aka haɗu wajen gudanar da al'amura na aikin haji. Daga cikin manufar aikin haji akwai sabawa da ambatan Allah subhanahu wataala, wanda wala Allah da kafin ya zo aikin haji bai saba da zikiri ba, bai saba da hailala ba, bai saba da talbiya ba, bai saba da yawan kabarbari ba, sai ga idan ya zo aikin haji ya saba da waɗannan. Mutane nawa ne zaka ga ba su iya talbiya ba, amma albarkar aikin haji sun iya talbiya. Wani tun a gurin bita a gida kafin a taho zaka ga ana koya masa talbiya, ana karantar da shi talbiya. Wani bai iya labbaika Allahumma labbaika ba, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, wani bai iya ba, amma da an zo aikin haji sai kaga ya iya, ya saba kuma yana yi. Wani da wahala kaga ya samu lokaci yana yawan ambatan Allah subhanahu wataala, amma da an zo aikin haji tunda ba wani guri da ba ambatan Allah, ba inda ba a kabarbari, ba inda ba a tahmidi, ba inda ba a yawan salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ba inda ba a yawan karanta alqur'ani, to sai kaga wani saboda wannan manufar sai ga ya iya karatun qur'ani, ya iya azkar, ya iya takbir, ya iya tahmid, kuma ya iya talbiya. Kenan daga cikin manufar aikin hajjin shine ƙoƙarin sabawa da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kaga duk wani yana daga cikin manufar ainihin wato aikin haji. Daga cikin manufofin aikin haji akwai kuma kasuwanci, saye da sayarwa. Allah madaukakin sarki yana cewa liyadhkuru manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Allah ya ce wa iz ta'azzana, ma'ana Allah ya ce wa adhin fi an-nas fil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Sai Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum. Ashe daga cikin manufar aikin haji dan mutane su samu amfani, su dinga kasuwanci, ka saya ka sayar, ka saya ka sayar, wannan ba laifi ba ne, domin Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su samu abubuwan su na amfani wanda yake da alaka da sayarwa da kuma saye. Shi yasa malamai suna cewa Makka gari ne, wadin ne ghairu zizar, gari ne wanda ba a noma, wanda ba a shuka, wanda ba a girba abin da aka noma. To amma ta ina suke samun arziki? Ta ina arziki yake zo Makka? Ta ko ina? Malamai suka ce arziki yana zuwa Makka ta hanyar alhazai. Wannan alhazan da suke zuwa su suke kawo Makka arziki, domin za su zo da kayayyaki su sayar, su ma su saya. Shi yasa wasu malamai suke cewa lokacin da aka yi corona, Nan Makka an shiga wani irin yanayi na wahala. Da yawa mutane abincin da za su ci ma lokaci ne musu wahala, abubuwan da za su yi na rayuwa yana wahala. Me yasa? Saboda babu mahajjata, babu masu umara. Amma duk lokacin da aka ce mutane suna zuwa umara ko suna zuwa aikin hajji, to za ga akwai walwala, ana kasuwanci, ana samun arziki, saboda mutane za su zo da kayayyaki daban-daban su sayar, kuma za su sayi kayayyaki daban-daban. Sannan duk wani abu da kake nema a garin Makka za ka same shi ka saya. Kaga wannan kasuwanci ne. Shi yasa wani yake ba mu labari cewa in ka ɗauki misali kamar abinci, wannan da restaurant da ake yin abinci, cewa babu wani irin abinci a duniyan nan wanda ake ci wanda ba za ka sami gidan abincin da ake ci da irin wannan abincin a Makka ba. Ma'ana duk wani irin abinci da ake ci a duniya akwai restaurant da ake sai da irin wannan abincin a garin Makka. Kaga wannan shine liyashadu manafi alahum din kenan. To wannan yana daga cikin manufar aikin hajji kamar yadda malamai suke bayani. Sannan yana daga cikin manufar aikin hajji shine karantar da addini. Mutane sun zo daga ƙasashe da dama, daga birane da dama, daga lunguna da ƙauyuka, daga saƙo-saƙo da dama. Wani tun da yake bai ma san farillan sallah ba, wani bai iya alwala ba, wani bai iya talbiya ba, wani bai san ma wane ne Allah subhanahu wataala ba. Za ku haɗu a guri ɗaya, malamai su karantar da ƙananan surori saboda iya sallah, su karantar da sallah, su karantar da tauhidi, su karantar da abubuwan da suka ƙunshi. To wani daga nan zai koyi wani abu wanda zai koma garinsu ya ci gaba da yin amfani da wannan abu. Kaga a ina koya? A Makka, wanda wala Allah da yana ƙasarsu ko yana ƙauyensu ko yana garinsu ba zai iya zama ya koyi wannan abu ko ya san wannan abun ba. Shi yasa yana daga cikin manufar shine domin a karantar da addini. Shi yasa malamai suke cewa wani lokacin aikin hajji makaranta ce, makaranta ne wanda ya kamata a samu wanda za su dinga karantarwa a ciki, kuma wanda za su dinga karantarwa a waɗannan makaranta su ne malamai. Domin mutane sun zo kala-kala daban-daban. Wani ya zo hajji bai iya karatun Fatiha ba, wani ya zo hajji bai iya karatun Ikhlas ba, wani ya zo hajji bai iya ƙananan surori bai iya ba. To kaga tunda akwai dama sai a samu malamai su dan buɗe gurin karantar da Qur'ani, aƙalla a karantar da su waɗannan ƙananan surori na Alƙur'ani. Sannan wani ya zo aikin haji bai iya talbiya ba, wani ya zo aikin haji bai san komai na ibada ba. To kaga aikin haji ne za a samu dama a yi mai a karantar da shi. Yana daga cikin manufar aikin haji, aikin haji yana koya mana haƙuri. Ma'ana haƙuri, duk wanda ya zo aikin haji ya san me dole ya haƙuri. Domin tun farko ma tafiyar da kai ka bar iyalinka ka tafi wata ƙasar, wannan ma akwai buƙatar haƙuri. Dan manzo Allah yana cewa as-safar qit'atun min al-azab. Haƙuri ma'ana tafiya wani yanki ne na azaba. Ka bar iyalanka kaɗai da matanka da 'ya'yanka ka taho nan Makka domin kai aikin haji, wannan kaɗai akwai buƙatar haƙuri, ba kowa zai iya wannan ba. Abu na biyu, ka zo a haɗa ka da mutane a ɗaki ɗaya, wala Allah wani baka taɓa zama da shi ba, wani baka taɓa magana da shi ba, wani baka san ɗabi'unsa da halayensa ba, wani baka san yarensa ba, amma gashi kun haɗa ɗaki ɗaya. Dole yana da waɗansu ɗabi'u wanda kai ba su yi maka ba, kai ma kana da waɗansu ɗabi'u wanda ba su yi masa ba. Wani ku haɗu da shi a ɗaki ɗaya baya son sanyi, kai kana son sanyi, ko kai baka son sanyi shi yana son sanyi, ko kai zafi kake so shi baya son zafi, haka za ku haɗu. Wani ku haɗu da shi bai iya kwanciya ba, wani ku haɗu da shi ma a wajen kwanciyar yana wani irin munshari, wala Allah kai kuma baka son ƙara a lokacin da kake kwanciya. To irin waɗannan abubuwan za ka haɗu daban-daban da su. Wani ka haɗu da shi ma ƙazami ne, kai kuma kana da tsafta. Wani bai kula da kansa ba, wani bai kula da yanayin rayuwarsa ba, wani ka kula da shi yana da damu, shi zai iya bacci a haske, kai kuma baka son bacci a cikin haske. Wani baya son kwanciya da wuri. To za waɗannan abubuwa matsaloli ne ga sanan daban-daban, dole sai ka yi haƙuri, domin ka san ka baro gida, ka zo neman gafara da lada a wajen Allah, dole sai ka yi haƙuri. Kaga tun daga nan zaka fara haƙuri. Bayan wannan kuma a ce za ku fita gaba ɗaya a dunkule, ku je ku hau mota ɗaya. Motar nan da za ku hau, wala Allah inda a gida ne wani bai isa ka hau mota da shi ba, mai wa inda a gida ne wani bai ma isa kai tafiya da shi ba, amma Allah cikin ikonsa Allah zai haɗa ku za ku yi tafiya ɗaya. Ƙarshe za ka zo ka cire kayanka gaba ɗaya, ka zauna daga kai daga mayafi sai zani. Wannan mayafi da zani aƙalla kai kwana 2 zuwa 3 suna jikinka. To in banda ibada, yaushe za ka zauna da mayafi da zani a matsayinka na namiji? Kuma zanen da ka ɗaura babu komai a ƙasan wannan zanen. Haka za ka zo, in za ka zauna da kyar kake zama, idan za ka tashi da kyar kake tashi, in za ka kwanta da kyar kake kwanciya, sai ka yi dabara, sai ka juya, sai ka kishin gida. Wannan aikin haji kenan, wanda inda baka yi haƙuri ba to ba za ka yi waɗannan abubuwan ba. To kaga duk wannan abin yana koya maka me? Yana koya maka yanayin haƙuri. Haka za ku je Mina, tanti ne a zuba ku wajen 100 a cikin tanti ɗaya, kuma duk an jefar da katifu, kowa ya kwanta, wani wani kafafuwansa a wajen kanka, kai kuma kanka a wajen kafafuwan wani.
Kai ma kafafuwanka a wajen kan wani, wani in ya juya zai ɗora ma kafafuwa, kai ma in ka juya zaka ɗora masa kafafuwa. Wani zai angije ka, kai ma zaka angije wani. To kaga duk wannan abin yana koya mana haƙuri. To dole sai mun yi haƙuri da irin waɗannan 'yan matsalolin da za mu samu kanmu. Idan muka yi haƙuri, to sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu an gama lafiya. Haka lokacin da za a fita gaba ɗaya a tafi Muzdalifa. Muzdalifa fili ne kawai, shimfiɗa ce a filin. Za a je a kwanta, ga ƙura, ga mutane, ga cunkoso, kana kwance wani ya taka ka, wani ya tsallake ka. Wani sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan yana ba mu labari, sarki ne mai daraja ta ɗaya. Wata rana yana kwance a Muzdalifa, ya kwanta haka yana kwance, sai wata tsohuwa ta zuciya da kwagiri, tana ɗaga wannan kwagirin kawai sai ta danna shi akan ruwan cikinsa, kawai sai kwagirin na akan cikinsa. Sai wani ya ce masa, kai kai kai, wannan sarki ne fa. Ya sarki ya ce, kai, wa ya gaya maka nan akwai sarki? Ba magana sarki ana. To haka Muzdalifa take, haka za a yi haƙuri a kwanta guri ɗaya. Kaga daga cikin manufar shine dan a koya mana haƙuri. A filin ba za ka gane wannan sarki ba ne, wannan shugaban ƙasa ne, a wannan gwamna ne, a wannan chairman ɗinku ne, a wannan kwamishin, duk mutane duk ɗaya ne, kowa da zani da mayafi. Kaga hikimar Allah, dan a nuna Allah shi kaɗai ne, ba wanda ake bauta in ba Allah ba. In dai za ka yi ibadar sai ka yi wannan shiga, dan a nuna ma kai bawa ne, baka isa ba, baka kai ba, Allah shi kaɗai ne. Allah ba shi da abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya da tanta in ba Allah subhanahu wataala ba. Haka idan muka zo filin Arafa, haka za mu haɗu a filin Arafa, mu cika a tanti ɗaya, a yanayi ɗaya, a yanayin shiga ɗaya, muna ta kiran Allah, muna roƙon Allah. Haka za mu yi ni, wala Allah a baka abincin da bai maka ba, mai yiwuwa a baka abincin da ba zai ishe ka ba, mai yiwuwa a baka abincin da zai juya maka ciki, mai yiwuwa a baka abin da inda a gidanku ne ba za ka ci wannan abin ba. To amma saboda haƙuri haka za ka karɓa ka ci. Me yasa? Kana neman yardar Allah ne, kana neman gafara Allah ne, kana neman Allah ya karɓa maka ne. Dole za ka yi haƙuri da waɗannan abubuwan domin neman dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan duk yana daga cikin manufar aikin haji. Daga cikin manufofin aikin haji akwai lokaci, kula da lokaci. Gaba ɗaya aikin haji ma lokaci ne, domin an tsara abin ne a kwanaki, an tsara abin a lokuta. Sannan ba inda za ka yi aikin haji in ba a Makka ba, kuma a Makka ba inda za ka yi aikin haji in ba ka shiga mashair ba. Dole sai ka je Mina, sai ka je Muzdalifa, sai ka je Arafat, sai ka je ainihin ma'ana sai ka je Mina, sai ka je Arafat, sai ka je Muzdalifa, sai ka je Jamarat, sannan sai ka dawo kuma Ka'aba, ka yi dawafi, ka yi sa'i. Wannan shine aikin haji. Kaga wannan tsari ne na lokaci. Akwai ranar da zamu je Mina, akwai ranar da zamu je Arafat, akwai ranar da zamu je Muzdalifa, akwai ranar da zamu je Jamarat. Akwai lokacin da zamu shiga Mina, akwai lokacin da zamu shiga Arafat, akwai lokacin da zamu shiga Muzdalifa, akwai lokacin da zamu je Jamarat. Wannan duk yana nuna maka aikin hajji daga cikin manufofinsa shine koyawa mutane tsara lokaci, wanda koya kai misin din wannan lokacin sai a ce maka hajjin ka bai yi ba, ko a ce maka sai ka yi yanka, ko a ce sai ka yi istighfari, ko a ce sai ka yi ba daidai ba. Kenan aikin hajji yana koya mana tsara lokaci da kuma tafiya akan lokaci. In ka yadda ka tsallake wannan lokacin, to ga abin da za ka yi. In ka yadda wannan lokacin ya wuce ka, ga abin da za ka yi. Dan a nuna mana mahimmancin lokaci. Wannan yana daga cikin manufar aikin hajji. Yana daga cikin manufofin aikin hajji shine biyayya ga shugaba, tsari na shugabanci. Idan muka kalli manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manzon Allah shine shugaban da yafi dacewa, ya cancanta, ya zama wajibi ai koyi da shi akan dukkanin aikin hajji gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Domin in dai har baka yi aikin hajji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to hajjin ka ba zai zama mabrur ba. Wanda manzon Allah yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wasu malamai suke cewa alhajjul mabrur shine aikin hajjin da aka yi irin yadda manzon Allah yi, kuma aka yi saboda Allah. Wannan shine alhajjul mabrur, wanda manzon Allah ya ce ba shi da wani sakayya in ba gidan aljanna ba. Shi yasa kaga tun daga lokacin ake samun tsari na shugabanci. Manzon Allah ya tafi, sahabbai suna bin shi a baya, manzon Allah ya tsaya a nan, manzon Allah ya zauna a can, manzon Allah ya kwanta a can, manzon Allah ya jifa a nan, sai manzon Allah ya yi, sahabbai suke yi. To haka a aikin hajji yake koya mana. Shi yasa mu ma za ga yanzu dukkanin kowace jiha zaka ji an ce da amirul hajjinta da shugaban hukumar hajjinta. Haka ƙasashe ma gaba ɗaya, kowace ƙasa zaka ji an ce da shugaban hukumar alhazai na wannan ƙasa, dan a nuna mana shugabanci. To wajibi ne a aikin hajji mu koyi shugabanci, kuma idan mun koma gida mu ci gaba da aiki da biyayya ga waɗannan shugabanni ɗin. Amma duk wanda ya ce ba zai bi tsarin shugabancin aikin hajji ba, tabba zai samu matsala a cikin aikin hajjinsa. Dole ne duk tawaga ta alhazai sai an samu shugabanni.
Ko dai a samu malamai cikin shugabannin nan, ko a samu masana harkar ɗawainiyar aikin hajji a cikin shugabanni, waɗanda za su jagoranci al'umma, su nuna musu ga inda ake kaza, ga inda ake kaza, ga inda ake kaza, ga inda ake kaza. Sannan ga abin da ake buƙata a yi idan an je guri kaza, ga kuma abin da ake buƙata a yi idan an je guri kaza, ga abin da ake buƙata idan an je guri kaza. Duk wannan yana nuna mana manya-manyan manufofin aikin haji wanda ya kamata idan Allah ya kawo mu yanzu da za mu fara, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan manufofi, mu yi amfani da waɗannan don mu samu dacewa a cikin aikin hajjinmu, kuma ya zama mun saba da su, muna yin su yadda ko da mun koma mu ɗore mu ci gaba da ainihin wato yin su. Sannan daga cikin manufar aikin haji, babban manufa yana nuna mana sanin ƙarshen rayuwar ɗan adam, cewa aikin haji idan an fara zai ƙare. Wani yana nuna mana kenan duk abin da ka fara zai ƙare, kai ma wata rana za ka ƙare, wata rana za a waye gari babu kai, wata rana za a waye gari an manta da kai. Kamar yadda aikin haji gashi nan yana tafiya, wani abu ne wanda ba za a daina shi ba har tashin alƙiyama. Matukar musulmi yana nan to aikin haji yana nan. Kamar yadda malamai suke cewa kamar abin da ya shafi dawafi ne, in ka ga an daina dawafi to alƙiyama za ta tsaya. Manzo Allah ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ran da aka daina dawafi. In dai ana dawafi to da saura, amma in ka ga an tsaya dawafi to alƙiyama za ta tashi. Shi yasa babu wata rana ko wani yini guda ɗaya a tsawon shekara da zaka ce ba a zagaye ɗakin Allah subhanahu wataala. Kullum, kowane lokaci, kowane yanayi ana zagaye ɗakin Allah maɗaukakin sarki, domin ɗakin yana tafiya ne da tsarin rayuwar mutane. Idan aka daina zagaya shi to rayuwar mutane ta ƙare, amma matuƙar ana zagaya shi to rayuwar mutane za ta yi ta tafiya. Sai dai rayuwar mutanen tana tafiya ne ɗaya bayan ɗaya. Yau waɗannan su zagaya, mai yiwuwa ba za su sake dawowa wajen zagaye ba. Gobe waɗancan su zagaya, mai yiwuwa su ma ba za su sake dawowa wajen zagayen ba. Wala Allah wannan ya zagaya bana, wata shekarar ma ya sake zagayawa, wata shekara ya sake zagayawa, wata shekara ya sake zagayawa. Mai yiwuwa wani idan ya zagaya su ɗaya har abada ba zai sake zagayawa ba. Wani kuma idan ya je zagaya ya dawo, mai yiwuwa ba zai sake wannan zagayen ba. Kaga yana nuna mana yanda rayuwa take tafiya da kuma yanda rayuwa take karewa. To waɗannan duk suna daga cikin manufofin aikin hajji wanda ya kamata mu tsaya mu kula da su, mu yi aiki da su. Abin da nake so na karkare mana da shi shine bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu san cewa abin da ya kamu wannan gari mai albarka ibada ce, kuma ibadan nan muna neman yardar Allah a cikinta. To ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu tsaya mu yi aikin nan domin Allah, mu nemi yardar Allah, mu nemi gafara a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ƙasarmu tana cikin wani irin yanayi, ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Mu tsaya mu yi ƙasarmu addu'a, musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya da yalwar arziki. Abu na ƙarshe, shugaban wannan hukuma na alhazai, Professor Aliyu Abdullahi Saleh Pakistan, shi ma yana buƙatar addu'a ta musamman. An ajiye ƙwarewa a gurbinta, an sanya wanda ya dace. To akwai buƙatar mu taimaka masa da addu'a. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi, Allah ya bashi kyakkyawan jagoranci. Wannan nauyi da aka ɗora masa Allah ya bashi ikon saukewa, kuma Allah ya raba shi da miyagun abokan aiki, Allah ya haɗa shi da mutane na ƙwarai wajen tafi da al'amuran aikinsa. Da wannan nake gani zan ɗan dakata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya maimaita mana linkin balinki. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.